To ya samu ganin Naziru Sarkin Waƙa, yaron nan mai suna Yusuf wanda ya taso tun daga jihar Lagos har ya zuwa jihar Kano a kafa. Ya samu tarba mai kyau ko aka san haka ya samu? Mun zanta da wannan yaro matashi mai suna Yusuf, ga yadda zantawa mu ta kasance da shi.
Sunana Yusuf Muhammad, wanda ya tattako daga jihar Legas zuwa Kano domin ganin mai martaba Naziru Sarkin Waƙa. Alhamdulillah, na samu damar isowa Kano, kuma shi Naziru Sarkin Waƙa ya karɓe ni hannu biyu yadda ya kamata, ya kawo min abinci, ya kawo min ruwa, kuma ya kawo min komai da komai. Mun yi hira da shi, ya ji daɗin maganan na, kuma haka ni ma na ji daɗi da na same shi muka fahimci juna. Kuma akwai wanda suka ji daɗi haka sosai, kamar Abba Sale, shi ma ya ji daɗin haka don ya yi ɗawainiya na sosai tun da na je, ya kai ni hotel nan, ya kai ni hotel nan. Ya zo ya ɗau ₦200,000 ya bani, ya ce min in sha ruwa a hanya. To ina mai godiya, kuma Ubangiji Allah saka da alheri.
Waye ya baka ₦200,000?
Abba Sale shi ya bani ₦200,000. Yaron Naziru kenan, shi ya bani wannan kuɗin. Gaskiya shi Abba Sale ne ya kai ni gun Naziru.
To shi Abba Salen ya aka yi kaɗe da shi?
Eh to yanda ake muka da shi, ina cikin kasuwar Fan Santa nan, sai mai martaba Naziru Sarkin Waƙa sai ya turo shi, ya ji labarin cewa na iso Kano, ya zo ya ɗauke ni. Shine ya turo shi ya zo ya ɗauke ni a nan jihar Kano, ya karaso da ni inda yake.
Ka yi kimanin kwana nawa a Kanan kafin ka haɗu da Sarkin Waƙa?
To gaskiya na yi kimanin kamar irin kwana 5 hakan nan kafin nan mu samu haɗuwa da shi.
Kafin ka haɗu da shi ka samu gurin kwana ne ko kuwa?
Eh to a kwana 5 nan da ba mu haɗu da shi ba, gaskiya a nan ƙasan gadar Lado nake kwana. A nan cikin jihar Kano ba.
Da ka ga shi Nazirin ya kaji?
Hakan ya ji daɗi tunda dai ganin masoyi ne, amma dai maganar da ya mi akan cewa mu daina irin wannan kasadan, yanzu da a ce wani abu ya faru da ni a hanya da na yaka don ya ji daɗi, kaga sai abun ya dawo mai bacin rai da wani abu ya faru da ni a hanya. Amma dai tunda dai har Allah ya ɗare na zo lafiya, alhamdulillah, yana jin daɗin hakan da na yi. Amma kar wani ya sace makamancin haka, amma dai ya ji daɗi sosai. Dai a yanayin da muka je ma baya jin daɗi, don mun je mun same shi ma yana ciwon ido, idon shi ma gaskiya ba lafiya, amma hakan dai ya daure ya fito don ya haɗu da ni.
Kun yi hotuna ko bidiyo ko hira da shi?
Mun yi bidiyo kuma mun yi hotuna da shi. Gaskiya ina godiya ga shi Abban, tunda dai har shi ne ya ƙoƙari ya bi hanyar da za a yi dai mu haɗu da mai martaba Sarkin Waƙa, shi ne ya kai ni kuma mun haɗu da shi, kuma ina mai godiya gun shi Abba, Allah saka mai da alheri, ina mai ƙara bashi gaisuwa, ina mai ganshe shi. A yayin yanzu dai gaskiya ina ƙoƙarin barin jihar Kano, amma idan Allah ya sa za mu ƙara haɗuwa da shi, watakila zai iya nema na, amma ni idan har aka ce yana nema na, duk inda nake zan iya barwa don ƙara ganawa da shi.
Ka saba ganin Naziru a TV da kuma a hoto, sai gashi ka gan shi ido da ido. Akwai bambanci da ganin shi da kake a TV?
Gaskiya ba da yanda kake ganin shi a bidiyo haka yake zahirin shi, ɗawisun nan dai hakan ne dai don ni.
Don me kake ce mai ɗawisu?
To abin da yasa nake faɗa mai ɗawisu, ma'ana sarkin ado kenan, don ni a guna gaskiya har yau dai ban ga wanda ya kai shi iya kulliya irin wanda nake so ba.
To akwai mutane da suka yi ta binka da addu'a tun daga ranar farko har ya zuwa wannan lokaci. Akwai wani sako da kake da jama'a 'yan Najeriya gaba ɗaya?
Gaskiya ina mai fata alheri da dukkanin wani mutanen da wanda na sani da wanda ban sani ba, don mutane da dama suna taya ni da addu'a, suna kira na da sabbin lambobi, suna cewa kai ne wannan wanda ke tattaki, in ce eh, su ce to Ubangiji Allah ke ni lafiya, Allah dare. Bar dai wanda yake jihar Kaduna, shi ma ina mai bashi gaisuwa sosai.
To masha Allah, mun gode, duk za su ji.
Na gode ranka da dai.
To masha Allah, to masha Allah. To kamar yadda aka ji dai ya riga ya bayanin yadda aka tarbe shi, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka tarbe shi shine Abba C Sale, ɗaya ne daga cikin yara na shi wato Naziru Sarkin Waƙa. Ya suka haɗu da wannan matashi mai suna Yusuf, sannan kuma a wani hali suka gan shi, wani irin ɗawainiya suka yi da shi har ya zuwa ranar da suka rabu.
Kuna tare da Abba C Sale ne kai tsaye, yaron mai martaba Sarkin Waƙa.
Akwai wani bawan Allah da muka samu labari wanda ya yi tattaki tun daga jihar Lagos har ya zuwa jihar Kano domin ya ga wato shi Sarkin Waƙa. Shin wannan yaro ya isa gurinku, kuma ya ake ciki a daidai wannan lokaci?
Ya isa gurinmu. Dan kusan kwana 3 yana hannuna. Inda na ga zuwansa sai ba ni tausayi, sai na ga wannan abin da ya kamata na yi wa Sarkin Waƙa magana ne. Na ce masa ga wani bawan Allah nan ya zo tun daga Lagos a kafa don ya ganka. A lokacin sarki ya dan wani abu, sai ya ce dan gida zai kira ni.
Sai ya kirawo ni da daddare, sai yake cewa to shi yanzu bawan Allah nan yana ina yanzu? Sai nake cewa an ce dai a yanzu dai yana kasan gada, a nan yake kwana.
Ƙasan wace gada kenan?
Gadar Lado suka ce, a jihar Kano ba. Eh, wai ya yi kwana ko 3 da zuwa ne rana ko kwana 4. To sai sarki ya ce abin da ya kamata a yi, a je a bashi masauki ya zauna, sannan abin da zai ci a ɗauki nauyinsa, a dai mai da abin da ya kamata, inda zai zauna da inda zai yi duk wani abu da ya kamata kafin sarki ya karasa abubuwan da yake yi ya gan shi. To jiya ma ba sarki ba ne ya kirawo ni, ni ne na ga bawan Allah ya ta matsa min ya kamata a kai shi gurin sarki, ya kamata a kai shi gurin sarki. Na ɗauke shi a mota akwai muka tafi gidan sarki. Ban gaya masa ma na taho ba. Ina zuwa sai na kira shi na ce masa ga na a ƙofar gida. Sai ya ce ai da na bari mun yi waya da shi ya ce na taho, amma dai tunda mun riga mun zo to shikenan ba matsala, amma ba shi da lafiya ma idan sa ne yake ciwo wallahi. So ya bari ya kirawo ni, tunda an ce ba ko ne daga wani gari, sai a ware masa ko wuni biyu ne ma a tattauna da shi a ji meye dalilin da yasa ya zo da kuma abin da yake buƙata, a tattauna da shi sosai. To wannan shine aka kai shi wajen sarki, aka zauna aka ji menene yasa ya zo. Shi abin da ya nuna dama tun farko ba wani abu ba ne ya kawo shi, kawai shi soyayya ce ta kawo shi. To kuma ni dama sarki ya riga ya wakilta ni in yi masa abin da ya kamata ne masa. Shi sarki abu ɗaya da ya gaya mun, ya ce idan an kai shi tasha zai koma a yi bidiyo, kasan saboda abu ne ya zama na evidence, gashi nan ya tafi tunda ba
Ya zama hujja tun da gurin ku aka san ya zo.
Hujja, ya zo gurin ka, ya yi daɗe a kuma gashi ya tafi. To da muka tafi hanya tun a mota, kaga ka'ida ni tun da na haɗa shi da sarki tun a nan ma ni na gama aiki na. Sai na ce masa to ni yanzu gobe bana nan, tunda kwana kusan 3 nan da na ware kawai saboda kai nake yin wannan ƙoƙarin, kuma na yi ma dan Allah ne.
Wace rana kenan?
Jiya kenan, Alhamis.
Na'am.
Yau muna Juma'a.
Na'am.
So da haka zan haɗa ka da yaro na zai kai ka tasha, sannan zan baka 200,000. Wannan ba sarki ba ne ya ce a baka, amma tun da wajen sarki ka zo bari in ce ma kawai sarki ya ce a baka 200,000, ka je ka hau mota ka koma gida. Sai na bidiyo sai nake cewa ga kuɗi nan, mai martaba sarkin waƙa ya ce na baka 200,000, za a kai ka tasha sai ka tafi. A yau Juma'a kenan da aka yi wannan. Sai na sa aka kai tasha aka yi bidiyo, in kana bibiya ma za a ga an ɗora bidiyon gashi nan ya tafi.
Na'am.
To wannan dai shine halin da ake ciki.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah, ni ma na gode sosai.
To masu kallon mu, kun ji kamar shi kanshi matashi Yusuf ya faɗi cewar Naziru Sarkin Waƙa ya ce ya fai ganganci na tahowa, da wani abu ya faru da shi fa mun kar wani ya ce dan yin Yusuf ya yi shi ma zai, dan Hausawa kan ce wai inda wani ya rawa ya samu kuɗi, wani idan ya yi. Mu huta lafiya.